Kai ka kira shi ko menene, in baka ce da shi Allah ba, to baka ƙetare haddi ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Okay, Sharif, ka shigo ko?
Na'am. Eh, na shigo sai
Na cire mic. Afwan yan uwa. Afwan, Sharif ya shigo. Bara in saka earpiece instead of wannan mic ɗin domin ba zan ji shi ba.
Na.
Bara in saka wannan. Afwan. Bara. Sharif, kana ji na yanzu?
Akan makalla. Ina ji sosai akan makalla.
Yawa, to Sharif kuma ya sauka. To ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda sanarwa ta gabata yanzu na a fejina, amin a akaramakallah a Shek Malam Aminu Mai Diwani na ziyara. Ƴan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci mai albarka. Kamar yadda aka ga na rubuta jinjina ga Saidi Hafiz Abdallah da kuma jinjina ga Fursanul Faida da kuma wato jan kunne ga 'yan Shi'a. Saboda haka 'yan uwa wanda ba su ji, yana da kyau kafin ka ji abu ka tsaya ka ji menene ya faru kafin ka fara yankewa mutum hukunci. Yana da kyau a ɗan tsaya a ji abin da wato Saidi Malam Hafiz yayi wanda yake na ya cancanci yabo. Sharif.
Na'am akan makalla.
Sharif, ka shigo, kana ji na?
Ina jin ka akan makalla. Ana saurari na?
Sharif.
Ana ji na?
Nan ne. A nan ne za su saka. Sharif, kana ji na yanzu?
Ina ji akan makalla.
Yawwa, masha Allah. Ina jin ka yanzu. To, yana da kyau akwai ɗan uwa da yake yanke hukunci na ga a ɗan saurara a ji abin da Saidi Hafiz ya faɗa, wanda za mu danna, wanda sabon saƙo ne ya ba da bayan wannan abu da ya faru a Karbala kenan. Ya fito ya ba da wani saƙo muhimmi wanda ya cancanci yabo a cikin wannan saƙo da ya ba da. Saboda haka wannan saƙo ya burge mu ƙwarai da gaske. Abinda ya riga ya faru, ƴan uwa sun riga da sun ji. Saidi Hafiz ya kai ziyara raudan Sayyidina Hussein alaihi salam, da kuma ya kai ziyara wasu raudodi na annabawa da kuma bayin Allah. To kuma abin sai ya dace da su 'yan Shi'a suna yin bikin wannan abun, bikin wannan ɗin nan.
40.
Yauwa, 40 suke ce mai ko?
Na'am.
Ni yau Malam Ibrahim, barka da zuwa.
Yawa Malam Abbas, sannu dai, ya al'amura, ya aiki?
Alhamdulillah. Mun shigo gaba gaɗi za mu ce, ko kuma dai Da shiri muka shigo. Ta ne gaba gaɗi muka shigo ko kuma dai da shiri muka shigo?
A na dai na shigo ne dai dan sa albarka, ina ma dan wani abu.
Wai mu din nace shirin namu ne muka shigo shi ba wani sanarwa, kawai yan takaitaccen sanarwa muka yi.
A ba komai ai.
Na'am. Saboda haka dangane da abin da ya faru na wannan waƙi'a da aka yi ta 40, kuma sai dai Hafiz ya je garin, saboda haka 'yan Shi'a suka yi hira da shi akan wannan batutuwa, to kuma sai aka samu wato zarmewa a wasu maganganu na cewar wannan abubuwa da ake na bukukuwan 40, sai ce wannan haka Shehu Tijjani ta haka Shehu Ibrahim yake radiyallahu akan abin da suke kai kenan. To wannan yasa ƴan uwa Fursanul Faida suka ga cewa a wannan lallai ba zai yiwu a bar wannan gaba ba, dole ne a zo a tattauna a kanta, a gaya wa ƴan uwa cewa wannan al'amari gaskiya ba daidai ba ne, kuskure ne. In kuma shi Malam Hafiz yana ganin akwai inda ya gano hakan a cikin littattafai na ɗariƙa, to muna neman bayani ya zo ya bayani akan haka.
Tunda shi ilimi, Malam Abbas, dama shi ya ilimi kogi ne, idan da wani abu zai karar da mutane.
Yawwa, abin da aka yi kenan gaba ɗaya aka haɗu Fursanul Faida aka tattauna a fejin Sarki Zaki cikin Lislama, saboda mun san matsayin da Sayyidi Hafiz yake da shi cikin Lislama da nasiha. Aka ce to wani abu dai mu ba mu gan shi ba a Tijjaniya, kuma a iya littafan da muka karanta na Tijjaniya mu dai ba mu gani ba.
Gaskiya ne. Haka ne.
Saboda haka idan Malam Hafiz ya gani, to ya zo ya nuna mana inda ya gani. Saboda haka aka saurara, sai aka yi musadafa, Malam Hafiz ya ko ya saurari wannan tattaunawa ko kuma dai an saurara an gaya mishi. Da haka sai ya ba da saƙo, wanda saƙon ne na shigo in danna wa 'yan uwa su ji saƙon da ya bada takaitacce, sannan sai mu yi sharhi. Sharhin shine jinjina ga su malaman da suka ga cewa ya kamata a tashi tsaye a yi bayani akan wani al'amari. Na biyu kuma jan kunne ne ga 'yan Shi'a. Jan kunne ne ga 'yan Shi'a shine abin da ya shigo da mu a taƙaice. Za mu yi mu sauka insha Allah tabaraka ta'ala. Da haka yanzu zan saka mana bidiyon shi Malam Hafiz Abdallah kenan, wani audio da ya turo yake ba da haƙuri, yake wato yin magana akan wannan abu da ya faru, wanda mu a iya fahimtar mu muna ganin cewa ya janye wancan abu, ya sauka daga wancan al'amari.
بسم الله وصلى الله على سيدنا مولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله قدره مقدار العظيم. Yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama, bisa dai qadiyan da ke faruwa ko ya faru, muna son ƙara neman gafar Allah da kuma afuwar yan uwa da kuma godiya man ga yan uwa da muke tafiya kafaɗar kafaɗar da su cikin wannan masu ta ambato da Samun Faida, yadda suka fito suka jajirce akan sai an gyara kuskuren da ya gabata. To Allah ya mana afuwa baki ɗaya, kuma Allah ya sanya mu cikin waɗanda yake cewa Annabi musu bishara: fa bashara ibad alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ulaika alladhina hadahum Allah wa ulaika humul ulul albab. Allah ya sanya mu cikin wanda Allah ya shirya, kuma Allah ya sanya mu cikin ma'abota hankali. Na gode ƙwarai, na gode. Mana roƙon Allah da ya kare mu da ya kada mu bata ko mu batar ko a batar da mu. Allah ya sa kada mu zame ko azamar da mu ko mu zamar da wani. Bijahi sayyidina Rasulullahi. Allah ya bar mu da Annabi da'iman, soyayyarsa da ahalin gidansa da sahabbansa ta zama ita ce rayuwar mu da ce mutuwar. Muna roƙon Allah da mafi girman gafararsa, Allah ya fi mana baki ɗaya da ni da ku. Allah ta'ala shiga cikin lamarin mu. Allah ya saka da alkhairi baki ɗaya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Na gode, na gode, na gode. Wa'anda suke ta'addu'o'i da fata alkhairi su ma muna godiya. Allah ya saka mu da alkhairi, Allah ya saka mu da alkhairi.
Ina ga ai an ji sosai ko?
Gaskiya na ji.
An ji sosai akan wakalla.
To alhamdulillah. To yanzu bayan wannan magana kuma ai kaga me ya rage?
Ba abin da ya rage gaskiya.
Babu dama, abin da ake so kenan.
Ya ce yana neman gafarar Allah akan abin da ya faru. Sannan yana Yauwa, yana jinjina ga su ƴan uwansa ƴan Fursanul Faida, wanda shi ma ɗaya ne cikin su kai kun sani ma Ibrahim da Sharif kun sani yana cikin ƴan Fursanul Faida shi Sayyidi Hafiz.
Shine farko dama.
To ƴan uwansa ƴan Fursanul Faida da suka fito suka nuna mishi cewa wannan abu ba daidai ba ne ba, yana musu godiya. Sannan yana wa ƴan jama'ar sana an bar su ma godiya, sannan wanda suke addu'a da waye. To ina ganin a iya janyewar magana da za a yi, ban ga wani abu da ake buƙata bayan wannan ba.
Babu gaskiya. Babu gaskiya.
Yawwa, saboda haka Malam Ibrahim, kafin mu je ga na to Sharif, bismillah, me za ka kara?
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Tabbas wannan ɗan takaitaccen rikodin na shi Malam Hafiz Abdallah ya burge ni ƙwarai da gaske, kuma na ji daɗinsa, kuma shine babban abin da muke fata daman. Wato daman yadda muka san Malam Hafiz tuntuni shine da shi ake gwagwarmaya cikin yaɗa tafiya ta sufanci da yaɗa soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kusan shine babban abin da ya shura akan sama. Duk da kowa ya san Malam Hafiz ya san shi ne da yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam tuntuni shekaru masu yawa, ƴan uwa suna nishaɗantuwa da waƙoƙinsa sosai. To wannan abun ƙwarai da ya faru a Iran ko Iraki ne ko Iran dai, ɗaya daga cikin ƙasashen da ake yin wannan abun, ya tada hankalin ƴan uwa sosai, ganin cewa abin da ake yi a gun wannan taron shine cin mutuncin wasu daga cikin sabbai wanda su 'yan shi'a suke tuhumar su da cewa sun zagi Ahlul Baiti, wanda abin babu wani tabbas akan maganar, kawai suna amfani da ita ne gun cin mutuncin sabbai kamar yadda suka saba. Sai kuma aka ga shi Malam Hafiz a gun har yana ikirarin cewa haka su Shehu Tijjani, su Shehu Ibrahim radiyallahu anhu suke yi, kuma shi ma gashi ya zo ya yi, wanda wannan ya sa Fursanul Faida ta yi sauri domin wato yanke wannan abin da yake shirin faruwa, wanda suka yi jawabi na fisi, na bibiye shi daga farko har ƙarshe, wanda ina jinjina ga malaman gaba ɗayansu, sun yi ƙoƙari ƙwarai wallahi tallahi, na ji daɗin jawabin, suka dawo da shi kan hanya, wanda har gashi ya zo ya ba da haƙuri. Wannan abin jin daɗi ne ƙwarai, daman shine abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Idan mutum ya sauka daga kan hanya, sai a yi amfani da wa'azi mai kyau gun dawo da shi. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. To shine wanda wannan samari suka ɗauka suka dawo da Sayyidi Malam Hafiz hanya, domin har wasu daga cikin ɗan kogo da su 'yan shi'an kai tsaye sun fara ingizawa akan cewa lallai Malam Hafiz fa waɗannan kama hassada ake yi da sauran dai maganganu wanda duna gansa a Facebook. Amma kaga wannan jawabin da ya fito yayi zai zamo qad atuju zatu qawli kulli khatibin, haka zai zamo. Mun ji daɗi ƙwarai, abin ya faranta mana, ba abin da za mu ce da shi sai godiya. Allah ya saka mai da alkhairi. Kuma kamar yadda ƴan uwa suka sani dai, babban matafiyar mu shine san Ahlul Baiti da san sahabbai, kuma dukkan waɗannan muna son su ne saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce matafiyar mu, ba ma zagin ɗaya daga cikin su, ba ma kuma fitar da ɗaya daga cikin su daga millan musulunci. Dukkan wani zunubi da suka yi, daman ba ma'asumai ba ne, ba za su iya yin zunubin. Annaba ne kawai ma'asumai da ba za su yi zunubi ba, amma sahabbai za su iya yin zunubi. Sai mu yi amfani da abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce mu yi a kansu, shine walladina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wannan shine abin da ya kamata mu yi, kuma shine muke kansa, kamar yadda muka tadda iyayen gidanmu Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, kwata-kwata a dukkan rubututtukan da suka yi da majalis da suka yi, babu inda zaka ji ɗaya daga cikinsu ya ware ɗaya daga cikin sabbai ya zage shi, kwata-kwata babu wannan. Wanda dai ba sabon ba, wanda aka tabbatar da cewa sun yi laifi, akwai nassi ƙarara daga cikin maganganu na Shehu Tijjani wanda ya tsine musu kamar Yazidu. To mu ma wannan muna tsine mai, muna ƙara tsine mai a kowane lokaci, muna tsine mai, kuma muna baƙin ciki da abin da suka yi. Wannan ita ce matafiyar Shehu Tijjani, shi ma Shehu Ibrahim radiyallahu anhu wanda yake halifansa ita ce matafiyarsa. Sannan shehunan mu na yanzu gaba ɗaya wannan ita ce matafiyarsu. Ba mu taɓa ji ɗaya daga cikinsu ya fito ya taɓa wani daga cikin sabbai ba. Ko da sabon da ake ganin cewa da shi aka yi gima kai tsaye, babu ɗaya daga cikinsu da ya fito ya taɓa shi. Don haka kaga mu ba mu da damar da za mu fito da sunan Tijjaniya mu taɓa su. Shi yasa na ji daɗi ƙwarai da fitowa da sai da Hafiz Abdallah ya janye abin da ya yi, duba da cewa daman shi ɗin ba a ji ya taɓa ɗaya daga cikin sabbin ba, kawai cewa ya suna kan wannan matafiyar, wanda ita matafiyar kamar yadda kowa ya sani shine.
Zagin sabon. To shine aka fito aka yi mai tadaruki, kuma gashi ya janye. Wannan shine kawai abin da zan faɗa. Allah ya saka mai da alkhairi, kuma Allah ya saka wa su Fusanul Faida da alkhairi.
Amin ya rabbi.
Allah ya saka duk wanda ya ƙoƙari gun dawo da shi kan hanya da alkhairi.
Amin.
Kuma wannan ita ce tafiyar mu ta Tijjaniya. Ƴan uwa ƴan Tijjaniya su kula ƙwarai, su kula ƙwarai. Ƴan Shi'a suna rudar su kwata-kwata, ba abin da ya haɗa Tijjaniya da Shi'anci. Babu alaƙa ta kusa ko ta nesa da take tsakanin Tijjaniya da zagin sahabbai.
Za su
Ƴan uwa su kula sosai, su kula sosai. Da haka aka ja wasu daga cikin sufaye wanda yanzu mun ga makomarsu yadda abin ya juya, suka dawo suna zagin annabin ma kai tsaye. To ƴan uwa su kula sosai. Wannan shine jan kunnen da zan yi, sannan kuma da godiya da nake yi wa Malam Hafiz Abdallah da sauran ƴan uwa, da kuma fatan Allah subhanahu wata'ala ya yafe mana, shi ma ya yafe mai, da dukkan musulmai gaba ɗaya. Su ma ƴan Shi'a, Allah ya shirye mu, Allah ya shirye su.
Amin ya rabbi. To masha Allah, sai di Malam Ibrahim kaji ta'aliqin Sayyidi Abba.
Na akan wakalla kamar ba a jinka.
Ba a ji na?
A ana jin kama.
Ana ji na? Yawwa.
Ana
A akan wakalla kamar ba a jinsa, ya gama, na gama ai.
To masha Allah. Malam Ibrahim, kana ji na?
Eh, ina jin kamalan Abbas.
To Malam Ibrahim, bismillah, me zaka ce game da wannan al'amarin?
Sai di ba a jinka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu maratan thaniya. Wato Malam Abbas, da abin da zan faɗa akan wannan maudu'i da ake tattaunawa akai, kusan ce shi Sharif Abba yayi mulahaza mai kyau akai, wanda kusan ba a da buƙatar a ƙara wata magana akai. Da abubuwan da yake na ɗaya dai, kaga yayi magana akan cewa yayi jan hankali akan abubuwan da suka faru na cewa ga matafiyar Tijjaniya da Shehu Tijjani akan irin akan wannan abu, cewa matafiyar Tijjaniya ita ce mu gabaki ɗaya sahabbai a wajen mu mutane ne waɗanda babu kamar su.
Yallah. Gaskiya ne.
Duk wani mutum, komai girmansa, komai ƙarfin wilayarsa, ba a haɗa shi da sahabi.
Gaskiya
Haka wannan ita ce tafiyar Tijjaniya. Sahabbai su ne waliyai na farko, kuma ga alfarma da suka ita ta suhuba, wacce ba a iya kama su akan wannan alfarma tasu.
gaskiya ne.
Kowa kawai duk wani abu da Allah zai baka sai dai baka, amma wannan sun riga sun rabauta da shi. Kuma mu a wajen mu gabaki ɗayan sahabbai ba ma ware wane ko wane ko wane ko wane mu ce wane ya kaza, kamar yadda shehannanmu da malamanmu da shi Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim suka nuna mana cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da akwai wani abu da ya faru tsakanin su, dama ba a ce ai masu mai ba ne ba, kawai abu ne da ya faru, kuma mafi yawan faruwarsa ya faru ne ma dan a nuna mana yadda za mu yi marayu idan irin wannan matsalolin sun faru a tsakaninmu, ba dan wannan abin zai cutar da su akan wani abu nasu ko kuma wani abu na da ya shafi mukaminsu da girmansu a wajen Ubangiji ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
A masu magana suna cewa haka irin ko babba a unguwarku ba shi da kyau a ce yana da kana zagin sa, ko ba wata falala ta zagi.
Gaskiya ne.
Wala tasubban ahadan, kuma wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm.
Gaskiya ne. Ya gairi gaskiya ne.
Ko wanda suka ma makiya Allah ne, musulunci bai yadda ka zage su ba, balantana waɗanda tilka ummatun ne kad khalat laha ma kasabat.
Wa alaiha maksasab.
Al'umma ce wacce ta gabata, abin da ta yi Allah ya riga ya sa mata a mizanin ta na alkhairi, wanda kuma ba na alkhairi ba ne Allah ya riga ya shi ma ya sa a mizani.
Gaskiya ne.
Kuma ko da an jira tashin alkiyama, ai mal Abbas, awo za a yi komai laifin mutum a lahira, ai awo za a yi.
Haka yi.
In aikin sa kamar saqulat mawazinuhu, wanda ma'aunin sa ya rinjaya, to kaga shi dan aljanna ne, wanda kuma wanda aikin alkhairin sa ya rinjaya dan aljanna, wanda kuma aikin sharrin sa ya rinjaya ba, to ba bai shakka akan cewa wannan sahabbai aikin su na alkhairi ba ka iya hada shi da aikin su wanda za a iya cewa wanda yake na kuskure ne.
Sosai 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 sosai.
Allah subhanahu wata'ala ya ce ya yafe musu duk abin da suka yi, duk abin da suka yi Allah ya yafe musu, ya share duk abin da suka yi, kuma sun yin kuma abin wani abin ma a ganin ka ne, wasu ma labarurruka ne ba su da tushe ma, balantana ma makama.
Ƙwarai ƙwarai ƙwarai. Ba su da tushe.
Yadda labari dama misali yadda ake karantawa yana ɗaukan gaskiya, yana ɗaukan ƙarya.
Wallahi.
A to wannan shi
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Ya tamilu sidqa wal kadhiba li zati.
Tijjani sako yawa ya tamilu sidika wal kaziba li zati, kamar yadda masu balaga suke faɗa. Dan labari haka, wani labarin wallahi ma da ake faɗa mala Abbas, ina mai tabbatar ma wallahi kawai a labarai ne faɗarsa da yake. Yawwa, ba wani inganta ya ba wani
Gaskiya ne.
Wallahi haka ne, haka ne.
inganta ya ba da mutum har zai dogara da shi ya ɗora addinin sa akai. To dan haka wannan ita ce matafiyar Shehu Tijjani, sannan kuma wannan ita ce matafiyar Shehu Ibrahim.
Wallahi kuwa.
Sannan kuma duk wani abu da shi Malam Hafiz Abdullahi Fursan Alfaida suka yi mai mulahaza a kai, kuma aka yi ya karɓa, ya nuna kuskurensa kuma ya nuna neman afuwa. To wannan dama dukkaninmu masu kuskure ne.
Sosai.
Kowa da kowa zai iya tsinta kansa a kuskure, amma abu mai wahala shine amma abin da Malam Hafiz Abdullahi yana da wahalar gaske, Malam Abbas, mutum ya kuskure ya gane yayi, a nuna masa kuskurensa ya ce na ne ina neman gafara Allah, ina neman gafara sauran yan uwa.
A sauka. Gaskiya ne, gaskiya gaskiya ne. Gaskiya
Wallahi ba kowa
Gaskiya ne wallahi, wannan ba ya cancanci godiya, haka ne
Wallahi haka.
Wannan ya nuna salaha karara irin ta Malam Hafiz Abdullah.
wallahi.
Ya nuna Malam Hafiz Abdullah mutumin kirki ne, masoyin annabi ne, masoyin sabon manzon Allah ne.
Wallahi haka ne. Sallallahu Haka yake.
Wannan abin da ya dan ina mai tabbatar ma Malam Abbas, yin wannan abin wato aiki ne, abin da ya hana mutane da yawa su dawo daga kan kuskuren da suke su dawo kan gaskiya kenan.
Haka yake wallahi.
Wannan in nuna cewa na yi kuskure, yanzu kuma na dawo kan daidai. Muna mai fatan alheri, fatan Allah subhanahu wataala ya tabbatar da digadigan mu akan wannan tafiya.
Gaskiya
Mu dama tafiyar mu sai shine a tsakanin mu da Allah lafiya kalau, tsakanin mu da manzon Allah, tsakanin mu da sahabban manzon Allah, tsakanin mu da ahli baiti.
Amin. Tsakanin da Ahlul Baiti, gaskiya ne.
Kenan lafiya. Kowa ta kan mu kawai muke.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kowanne waɗannan mutane a sahabban manzon Allah, tsakanin mu da su radiyallahu anhum wa radu an, tsakanin mu da ahlul baiti muna ƙaunar su, muna yi musu dukkan girma, kai girmamawan ma da ake musu da Shehu Tijjani yake sabbai, ai da almajiran Shehu Tijjani ai ba iya misalta ta.
Shine kawai, shine kawai.
Gaskiya
Ina wane mutum.
Tarihi irin yadda Shehu ma Tijjani yan mota suka dinga girmama su a halin aka ce wannan sharifi ne, in ya zo su miƙe tsaye su ba shi guri ya zauna. In aka ce wannan A manta ne ba a cikin daga cikin shanan mu ko Shehu Tijjani ne ma akwai wanda yake ganin yake dan karhanta auren sharifiya saboda kula da
Sosai kuwa.
Shehu Tijjani ne.
Shehu Tijjani ne saboda kula da gaza ba ta haƙƙinta.
Shehu Tijjani.
Aka ce wannan sharifiya ce a matsayin ka na namiji, ba wai haramun ba ne ba, suke dan ganin in ba za ka iya ba ta haƙƙinta ba ma gara ma ka auri wacce ba ita ba, saboda haƙƙin da yake nata na girmamawa.
Kwarai. Sosai.
To tsakaninmu da sabon tsakaninmu da Ahlul Baiti girmamawa ce wacce babu kamar wani mutum a duniya da lahira bayan manzon Allah da muke girmamawa bayan su.
Sosai, sosai. Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wani mutum alfarmarsu yake ci a wajenmu.
Gaskiya ne.
Kowane mutum da shi alfarman manzon Allah da sabon manzon Allah yake ci a wajenmu, muke girmama shi. A ni abin da kenan, wannan shine matafiyar Shehu Tijjani, wannan shine matafiyar Shehu Ibrahim, wannan shine matafiyar duk mu da muke bi, wannan ita ce matafiyar gabaki ɗaya sadatun mu. A shi kuma Hafiz Abdullah gaskiya ina mai jinjina wuce wato Malam Abbas, jinjina ta ni ban da bakin da zan iya mai jinjina gaskiya, saboda abin da yayi ya fi ƙarfin tunani, ya fi ƙarfin
Gaskiya ne. Wallahi tallahi. Wallahi.
Wallahi.
a iya wasafa abin da ya din ya kai makura wajen
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
wajen nuna salaha.
Kaga
Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya.
Amin, amin, amin.
Kuma Allah ya taimake mu.
Malam Ibrahim.
Na'am.
Har ka tuno min da baitin nan na Shehu Ibrahim wanda na ji Malam Abbas ya karanta shi sanda suke gabatar da program a shafin Sarki Zaki akan wannan matsalar, shine na arani uhibbul araba was sahaba jumlatan wa alan wa ansarin luhubbil muzammili.
To.
Kaga wannan baitin na Shehu Ibrahim guda ɗaya ya tattaro dukkan abubuwan nan da muka yi bayani a kansa.
Sosai.
Shine sahabbai da alayen Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sosai.
Shehu kamar yadda ya faɗa a baitin ya ce na ganna kawai na tsinci kaina ina son Larabawa. Kaga nan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da ya ce yana son Larabawa, kowa da kowa ya shigo, sahabbai sun shigo ciki, Ahlul Bait sun shigo ciki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo ciki. Bayan wannan sai abin da a balaga ake cewa zikirul ammi ba zikirul ammi ba adal khas. Zikirul ammi ba adal khas. Bayan ya faɗi Larabawa wanda suke gaba gama gari, sai ya ce wa sahaba jumlatan, wa sahaba jumlatan. Kaga sabon nan mafi yawancin su Laraba ne. Su ma a sabon Shehu Ibrahim ya ce jumlatan gaba ɗaya, ban cire ko ɗaya ba, in dai mutum an ce sahabi ne to Shehu yana son sa. Sannan Shehu ya ce wa alan da alayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ma kaga ya ƙara sako su a nan, duk da alayen Annabi sallallahu alaihi wasallam musamman wanda ake rigima a kansu suna cikin sabbancan su ma, kaga sai ya ƙara waro su waje, ya ce wa alan, sannan ya ce wa ansaran, Mutanen Madina kenan. Kaga su ma mutanen Madinan nan sahabbai ne, ya ƙara fito da su don ya bayyana abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa na cewa alamar imani tana cikin son mutanen Madina. To wannan luhubbil muzammili, kamar tambayar Shehu aka radiyallahu anhu, aka ce Shehu dan me kake haka? Sai ya ce saboda san da nake wa muzammilu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ita ce tsantsan matafiyan mu, ita ce matafiyar Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Muna son sahabbai, muna son ahalin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan muna son Larabawa gaba ɗaya saboda san da muke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gaba ɗaya jawabin da Malam Ibrahim ya yi an tattare shi a cikin wannan baitin na Shehu Ibrahim radiyallahu anhu.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To, masha Allah. Dama shine abin da Malam Abbas, shine abin da nake dan zan ƙara haske a kai. Wannan shine matafiyar Tijjaniya da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim, kuma muna yi wa shi Malam Hafiz Abdallah jinjina. Na gare Malam Abbas.
Akan wakalla.
Malam Abbas.
Ko baya ji ne?
Malam Abbas, kamar network din Malam Abbas yana rawa ko Malam Abba?
Akan wakalla. Network ɗinsa ne yake rawa gaskiya. Idan na ga yayi shiru, network ɗinsa ne yake rawa.
Ya dan kame.
To dai ya kame, wannan dai ita ce matafiyar kamar yadda yan uwa suka ji.
Wannan dai shine dama magana, kuma shine abin da aka tattauna a kai, kuma muna fatan alheri ga shi Malam Hafiz Abdallah da ɗalibansa gabaki ɗaya.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Muna yi mai fatan alheri abin da ya kuma Allah ya saka mai da alheri, yayi sosai.
Gaskiya ne wallahi. Malam Hafiz Abdallah ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, wannan ba ƙaramin dan nafsu da wuya ta ban mutum wanda ba mutumin Allah ba ne bai wannan abin.
A yayi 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 yayi.
Duk rigimar da ake da mutane akan wannan.
Eh, wannan ba yana da wahala.
Kaga kamar misali shi Malam ɗan Tamore ma har fitowa ya ce ya janye, amma daga baya nafsin ta nuna fa kamar kai yanzu ka zo ka ce ka janye abin nan, sai da ya ce bai janye ba.
Akan wannan ne.
To kaga amma shi Malam Hafiz da ke zuciyar mai kyau ce, ta nutsu da soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam da soyayya ahalin gidansa da sahabbai, kawai sai ya dawo ya ba da haƙuri, ya tuba ga Allah kuma ya tuba ga yan uwa, wanda daman wannan shine abin da ake so, yayi godiya kuma.
Gaskiya ne. Kuma yayi godiya. Yayi godiya.
Wannan shine abin da ake buƙata daman, kuma ita ce matafiya dama.
Gaskiya ne ai shi yasa Malam Abba na ce dole a jinjina masa.
Na'am.
Dole a jinjina masa.
Wallahi dole a jinjina mai, dole a jinjina mai. Na ji daɗi ƙwarai da gaske daman kuma a duk jawaban da aka yi ba ɗau zafi ba.
Da dama.
An yi ne bil hikimati wal mau'izati hasana.
To ai dama Malam Abba yana daga cikin matsalar wani zubin masu da'awa ko kuma masu ba da shawara, sai ka zo ka mutum ka ba shi shawara, sai ka zo gaba gadi
Bil hikimati wal mau'izati hasana. Na'am. Na'am. Wallahi gaba gadi.
mutane za ka kirawo shi ko kuma kai mai cikin sanyi ka gaya masa domin ya karɓi nasihar da za ka yi mai, amma sai ka zo kawai masa abin kawai a kamar kai ka wani kamar kai ka wani kai kamar kai wani mahaifinsa ne.
Maimakon gaskiya ne. Kuma gaskiya
To ba lallai ba ne ka irin wannan amma idan ka zo ka kula
Gaskiya ne, gaskiya ne. Kuma dama sai bi Abul Fatai sai da ya faɗa ya ce sun yi ƙoƙarin contacting ɗinsa ta bayan fage ma ba tare da an zo an yi wannan ba, abin ya ci tura. Shi yasa ma aka fito shafin aka yi bayani cikin girmamawa da mutuntawa.
na
Gashi kuma abin da ake so a cimma an cimma, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Allah alhamdulillah.
Gaskiya dole abin ya zama alhamdulillah.
Gashi aka makalla da har yanzu bai da ba.
Eh.
Har yanzu bai da ba.
Malam Abbas ba?
Eh wallahi.
Eh.
Amma bara na taɓa shi na gani.
Amma yanzu to Malam Abai, kai yanzu ya kake ganin masu irin wannan mutanen da yawa fa akwai wasu daga cikin Tijjanawa masu irin a fahimta irin wannan.
Sosai kuwa, akwai wanda ma na ga suna goyon bayan hakan sosai, suna ganin cewa abin da ya abu ne mai kyau. Duba da cewa a wani wajen wasu masu amsa sunan Tijjanawan suna yin maja da su 'yan shi'ar, suna nuna cewa duk aƙidun shigen ɗaya ne.
Eh.
Shehu Tijjani radiyallahu anhu yana taimakawa aƙidun shi'a kamar yadda suka faɗa, saboda ya tsine wa Yazidu, sannan ya ce bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam Sayyida Fatima ita ce farkon wadda ta farawa Qudwaniyatul Uzma. Suna amfani da waɗannan abubuwan suna nuna cewa kamar Shehu Tijjani shi ma yana tare da aƙidun Shi'a. To shine abin da kullum muke nuna musu cewa shi Shehu Tijjani da dukkan 'yan Tijjaniya suna tare da 'yan Shi'a ne akan san Ahlul Baiti da tsinewa dukkan wanda suka zalunci Ahlul Baiti.
Gaskiya ne. Wannan yayi daidai da wani kamar wani rubutu da na ga kayi kenan ko shekaran jiya ne ko jiya.
Na'am, eh jiya ne rubutun.
Jiya ne rubutun.
Na karanta shi.
Muna tare da 'yan Shi'a akan san Ahlul Baiti da tsinewa wanda suka zalunci Ahlul Baiti, kamar yadda muke tare da nasu ba akan san sahabbai.
Gaskiya ne. Na'am.
Akan san sahabbai da kare su da nema musu gafara. Sannan mun saba da 'yan Shi'a akan guluwi da suke yi gun kare Ahlul Baiti, inda suke amfani da haka gun zagin sahabbai da sauran abubuwa wanda addini ya hana, kamar irin wannan sa baƙaƙen kayan da wannan tattakin da sauransu. Kamar yadda su ma nasu ba muka saba da su gun zagin Sayyidina Ali.
Na'am.
Gun zagin Sayyidina Ali mun saba da su a nan ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne, kamar abin da shehin me yake faɗa ne, malam Malam Abba.
Na'am.
Idan kana son ka ga ka koyi soyayyar manzon Allah, wacce ita ce dama shine ka zo wajen mu Tijjanawa a koya maka.
Na'am.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Idan ka san Ahlul Baiti ne, ka zo ka koya, nan zaka koyi yadda ake yi.
Haka san gaskiya ne.
Yawa, idan kuma san sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Usman da dai waɗanda suke tsakanin su, to nan ma in ka zo wajen Tijjanawa koya zaka yi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Mu ka san
Haka yake.
Daman
wani Malam Abbas, ka san wata baiwa da Allah ya wa Tijjaniya da Tijjanawa?
Na'am. Na'am sai.
Su ba su da rigima da wani magabaci ko wani irin mutum ne. Ba su da rigima da shi
babu, babu.
Babu.
tun daga kan sabon manzon Allah zuwa waliyai, zuwa ko waliyai da suka gabaci Shehu Tijjani, malamai, ba mu da mu Allah ya sa a tafiyar shanan mu sun koya mana ganin wani ba irin kai wani gani gani ma ba a
Salasa. Malamai. Haka yake. Kwarai,
Gaskiya ne.
koya mana.
wannan magana ta sai ta tuna min da baitocin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da yake cewa wa hal ya ta'atta hubbu ghairi Muhammadin fa hubbu siwal mahil imayatu wal fisqu siwa hubbi alil Mustafa wa sahabihi wa man kana siddiqan mata hasal haqu wa qaumun qafaw min haja ula isarmadan fa amruhum sidqu wa hubbuhum sidqu fa Maliku wan Nu'manu Ahmadu kulluhum kaza Shafi'i laulahum azlama al-ufqu kadhaka Abul Abbas Ahmad Sayyidi Ahmadu Sayyidi kadhaka al-Junayd salikul ailamur hirqu wa kam bainahum aw ba'dahum min Muhammadin wa abdin binurin minhum yahtadil khalqu qad iktabasu min dawi Ahmad fartaqaw dhuraqunanin fil majdi ma fawqaha fawqu fa ya rabbi habli hubbahum wa ittifa'ahum wa fukka withaqi wal yazul anniya wa an kullihim habli tamama wirasatan bi fi'lin yuhaki fi'lahum wa kaza khuluqu bi jahi rasulillahi Ahmad sayyidi wa zinati kullin nasi man khuluquhu rifqu.
Daman na'am. Aƙidan mu daman mu ta kafu ne akan soyayya. Mm, mm, mm. Kazaka Abul Abbas. Mm, mm, gaskiya. Mm, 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 mm,
Kaji wani baiti da Shehu Ibrahim yake, wannan baitin ya lakkase maka wato yadda muke ɗaukan sahabbai da alul baiti da malamai na musulunci, yadda da sufaye waliyai kenan gabaki ɗaya, ba mu da rigima da kowa kamar yadda ka faɗa Malam Ibrahim. Abinda Shehu yake cewa, ya ce wai zai yiwu ma a so wani annabi?
Na'am.
Wai abu ne mai yiwuwa a so wani annabi sallallahu alaihi wasallam? Wannan muƙami ne. Sai ya ce soyayyar wani annabi makanta ne kuma fasikanci ne ma. Sai ya ce siwa hubbi alil Mustafa wa sahabi, in ba san alayen annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, wannan shi ma kai domin suna da alaka da annabi sallallahu alaihi wasallam, da haka kaso da abin da yake da alaka da annabi.
mm,
Yace fa wa man kana siddiqan mata asasa laqud, wanda ya kasance siddiqi duk sanda gaskiya ta bayyana. Sai ya ce banda san kuma wasu mutane wanda suka bi tafarkin wayannan titir, lamarin su gaskiya ne, san su gaskiya ne. Kamar an ce da shi Ibrahim, kamar suwa kake so ka faɗa?
mm,
Sai shi ya ce fa Malik wan Nu'manu Ahmadu kulluhum kaza Shafi laulahu azlamal uf. Kaga Imam Maliku, kaga Nu'manu Abu Hanifa,
mm,
Na'am.
kaga Ahmadu bin Hanbali, kaga Imam Shafi'i Muhammad bin Idrisa, wayannan hudun ba dan su ba da sasannin musulunci yayi duhu.
mm, mm, mm,
Sai Shehu ya ce wannan ɓangaren mazahib na fiqhiyya kenan.
mm,
Bangaren gyaran zuciya fa, sai Shehu ya ce kaza ka Abul Abbas Ahmadu Sayyidi, haka Abul Abbasi Shehu Tijjani mai gidana, uban gidana, ya ce haka Imamu Junaidu Sayyidu Da'ifa, Junaidu Sadiq, ya ce haka shi ma wannan duka ba dan su ba da sasannin musulunci yayi duhu.
mm,
Saboda haka Shehu ya ce wayannan sun ɗosa daga hasken annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, farta qauzura kunanin, sai suka hau ƙololuwar tsoro ruwan ɗaukaka fil majdi a wajen girma.
Wato darajar da suka hau babu wata daraja sama da darajar da suka hau, inji Shehu Ibrahim radiyallahu ka je da yake faɗa su Imamu Maliku su waye, ya ce sun hau darajar da ba wata sama samanta.
Babu, babu. Haka.
Sai ya ce fa ya rabbi habli hubbahum, ya Allah ka bani son su, ka bani son sahabbai, san annabi shine a gaba, ka bani son sahabbai, ka bani son Ahlul Baiti, sannan ka bani son su Imamu Maliku, su Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad bin Hanbali da Imamu Abu Hanifata, ka ban son su
Na farko. Dukan
Na'am.
Shehu Tijjani da su Imamu Junaidu. Sannan Shehu ya ce ka bani son su waqti fa'ahum, ka bani bin gwadaben da suka bi.
Mm.
Yace ka yanta wuyana wannan bauta, ka kwako ka kawar da ita daga gare ni, wato bautar nafsu kenan, ka yanta ni daga wannan bautar. Sannan ya ce wa an kulle mahabli tamama wirasati, ya Allah ka bani cikar gado daga gaba ɗayansu, a ce na gaji Maluku a wajen fiqhu da Abu Hanifa da Imam Shafi'i da Ahmad dan Hanbali, in gaji wato Shehu Tijjani, in gaji Junaidu Saliku, bayan na gaji wato sahabbai da Ahlul Baiti.
Mm.
Yace duka bayan na farko dai gadon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan wa'annan da suka biyo baya duk Allah ka bani cikar gadon su bi fi'ilin yuhaki fi ilahum. Allah ta yaya zan gaje su? Shine ka mun lamuni da wani aiki da yake kwaikwayon aikin su, waƙa za ku haka kuma ɗabi'u irin nasu. Yace bi jahi rasulillahi, Allah ina roƙonka mun haka da saboda alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi Ahmada, wanda shine Ahmadu sayyidi shugabana mai gidana, wa zinatu kullin nasu, wanda shine adan dukkan mutane, man khulquhu rifu, wanda arrifu tausasawa, khuluqu shine ɗabi'un Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka ƴan uwa, duk wanda ya sauka daga wannan layin, ya sauka daga layin Tijjaniya, ya sauka daga layin Faida, ya sauka daga layin tafiyar Ahlus Sunna wal Jama'a. Yawwa, Tijjaniya sunniya ita ce wannan. Tijjaniya sunniya babu zagin kowa a cikin sahabbai, babu zagin ma malamai, ba ruwanmu da su. Hatta Ibnu Taymiyyah al-Harrani ɗin nan zaka ji shashin malaman su Maulana Sharif Ibrahim Salih al-Husaini radiyallahu anhu in sun faɗe shi zaka ji sun ce rahimahullah. Har Ibnu Taymiyyah su Ibnu al-Qayyim duk zaka ji sun ce rahimahullah. To da haka mu ba ma rigima ma da malaman mu, ba sa rigima da malamai, su sun fi rigima da zuciya, nafsu. Abin da yafi mu suka fi bawa muhimmanci kenan, ya za a yi zuciyarka ta gyaru. Ka ji shi yana a ƴan tashi, wannan bauta ta tafi gaba ne shi. Bautar nafsu ita ce abin da su baye suke mai da hankali kan ya za a yi mutum ya babu daga gare ta. Saboda haka yan uwa, wannan sako yana da kyau in dan ƙara maimaita bidiyon nan na Sayyidi Hafiz Abdallah, domin wanda suka zo daga baya su sake jin mu, su ji wannan bajinta da wannan babban gwarzo Sayyidi Hafiz Abdallah ya.
Bismillah wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi miqdar al-azim. Yan uwa masoya annabi sallallahu alaihi wasallama, bisa dai qadiyan da ke faruwa ko ya faru, muna ƙara neman gafar Allah da kuma afuwar yan uwa, da kuma a godiya musamman ga yan uwa da muke tafiya kafaɗar kafaɗar da su cikin wannan masu ta ambato da Fursanul Faida, yadda suka fito suka jajirce akan sai an gyara kuskuren da ya gabata. To Allah ya mana afuwa baki ɗaya, kuma Allah ya sanya mu cikin waɗanda yake cewa annabi musu bishara, fa bashara ibad alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ulaika alladhina hadahum Allah wa ulaika humul ulul albab. Allah ya sanya mu cikin wanda Allah ya shirya, kuma Allah ya sanya mu cikin ma'abota hankali. Na gode ƙwarai, na gode. Mana roƙon Allah da ya kare mu daga kada mu bata ko mu batar ko a batar da mu. Allah ya sa kada mu zame ko azamar da mu ko mu zamar da wani. Bijahi sayyidina Rasulullahi. Allah ya bar mu da annabi da'iman, soyayyarsa da ahalin gidansa da sahabbansa ta zama ita ce rayuwar mu da ce mutuwar. Muna roƙon Allah da mafi girman gafararsa, Allah ya yafe mana baki ɗaya da ni da ku. Allah ta'ala shiga cikin lamarin mu. Allah ya saka da alkhairi baki ɗaya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Nagode, nagode, nagode. Waɗanda suke ta'addu'o'i da fata alkhairi su ma muna godiya. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi.
To yan uwa kun ji, mun ƙara maimaitawa ne don wanda ba su ji ba su ƙara ji. Saboda haka muna godiya kuma za mu dakata a nan. Yan uwan nawa duk sun samu matsalar sabis. Na ga yau muna fuskantar matsalar sabis, ni ma daga guri na an ta samun sauka, muna neman afuwa. Yan uwa, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صلى الله على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. السلام.